To akwai mutane da yawa da suke man raddi wanda su kuma ba su ma san meye ne inda Yahaya Masussuka ya sa gaba ba. Su dai sun ga ana yayin raddi, su ma bari su zo su yi.
Gaskiya ne.
Na farko, duk hadisan da kaga in mun gama karatu sai mu ɗauko hadisi mai fangara ƙiya. Daga radda ka san na fara wa'azi zuwa yau, ai akwai hadisai na karamomi na manzon Allah wanda ake faɗin mutunci da daraja da karama ta manzon Allah. Ka taba ganin radda na hiddo wannan hadisin nike aibata shi? To ba shine matsalata ba.
Gaskiya ne.
Dalili, saboda na san duk wani abu da za ka zo ka karanta na karaman manzon Allah da darajar shi, wallahi baka iya ƙuro karamai sai ma ka rage wani abu, saboda Allah da kanshi ya faɗi darajar manzon Allah, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. To tunda Allah ya yaba manzon Allah, kai duk irin yabon da zaka yi wa manzon Allah, wallahi na tabbata sai dai ma ka rage wani abu, ba abun da zaka yi an ce ka wuce wuri.
Wannan yabon ya wadatar.
Domin Allah ya riga ya faɗi kowace irin karama ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kaga duk wani abu da za a zo a faɗa na darajar manzon Allah ko kima ko wani abu, to wannan abun bai daga cikin matsalata, saboda na san duk karamar da zaka faɗi, wallahi Allah ya faɗi ma wadda ta hita. Ko me zaka faɗi kai dai ka rage wani abu. To amma me ya matsalata? Ƙarara in ga an zo da hadisi ko ya ta'addanci ko ya zo ya wulaƙanta darajar manzon Allah, to wannan shine nike fito na fito da shi.
Gaskiya ne.
Kuma kamar yadda wasu zaka ji suna ta bayanai, suna ta cewa to ya za a yi a ce manzon Allah shi da ya zo kurma ne ya yi shiru, wai bai yi bayani ba har ya koma ga Allah? Wa ya gaya maka haka? Wurin wa aka ga?